Shugabanni kala-kala, har da shugaban shari'a na wannan jihar ta Abuja gaba ɗaya, shugabanmu, a zan ce Sheikh ya yi afuwa, Ibrahim Bufari, Allah ya kara masa lafiya, Allah ya kara kiyaye mana shi da su gaba ɗayansu. Wato Maulanan Khalifa ya kawo mana nassi guda biyu, nassi ɗaya akan sallan farilla, nassi ɗaya akan sallan nafila. Amma su haka malamai suke, suna magana ne da almajiran ilimi, don haka ya rage wa almajirin ilimi ya rarrabe. Shi kuma tafsiri ba wajibi ba ne na mai kaddamar da karatu, sai idan an zo a manatun tafsir ɗin. Don haka sai almajiran ilimi su je su rarrabe. Don haka kada a ce Imamu Malik ya ce a tashi a je a bar sallah a yi karatu, ko sallah bai fi karatu ba, ana nufin sallar nafila ne a wannan wajen. Kamar yadda shi kuma hadisin farko na haɗa sallah yana nufin sallar farilla ne. Allah ya kara musu lafiya, Allah ya kara musu yarda. Wallahi ba abin da zan kara akan abin da suka faɗi. Ba ni da wani abin faɗa, mun zo ne neman albarka kawai na wannan bigire mai albarka. Kuma dukkan abin da za a faɗi na tabbata wanda na ji kaɗai ya isa, ballantana wanda kuka ji kafin ni na ji. Allah ya saka musu da alkhairi. Da haka abu biyu kawai zan magana a kansu. Zai yiwu a zahiri a ga kamar ba su da alaka da abin da ya haɗa mu, amma hakika suna da shi. Na farko, a ‘yan uwa, mu rungumi zaman lafiya, mu girmama haƙƙin sauran halittar Allah subhanahu wa ta'ala. Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana dakatar da sallah, wajo idan qurratu aini fi salati, yana gajarta ta saboda muryan jariri a ƙarshen sahu, watan haƙƙin jariri a ƙarshen sahu. Yana takaita sallah sallallahu alaihi wasallam, duk da ita ce abin da ya fi so sallallahu alaihi wa sallam. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana faɗa ga sahabbansa har a ga fusata da fushi a fuskansa saboda haƙƙin 'yar tsuntsuwa an ɗaukan mata 'ya'ya. Maulana Shekul Islam Shehu Ibrahim radiyallahu anhu yana cewa idan ka kyautata wa dukkan halitta, ka munanta wa kaza, ka munanta wa kaza, to baka kyautata wa. Watan sunanka mai munantawa. Da haka yan uwa, mu zama masu kyautatawa ga dukkan halittar Allah subhanahu wa ta'ala. Daga cikin sashin kyautatawa ga dukkan halittar Allah, mu guji cutar da junanmu, mu guji cutar da junanmu da harshenmu, mu guji cutar da junanmu da hannayenmu, mu guji cutar da junanmu har da zukatanmu. Zamanin da muke ciki yanzu, kowa ya san abubuwan da ke faruwa a ƙasarmu na rashin zaman lafiya da rashin kwanciyar hankali da fitintunu kala-kala. Kada ka yi tunanin dan ka tsira shikenan kowa ma ya shiga abin da zai shiga. Ka ba da gudunmuwa domin tabbatar zaman lafiya. Daga cikin ba da gudunmuwa da za ka yi don tabbatar zaman lafiya, ka inganta tarbiyyar ɗan da ka haifa. Ka kula da ɗan da ka haifa, ka kula da tarbiyyansa. Ka kula da mutanen unguwanku da matasan unguwanku, ka ga wani gudunmuwa kake bayarwa domin tabbatar da tarbiyyar waɗannan matasan unguwan naku, ko na ruganku, ko na ƙauyenku, ko na garinku. Kowa ya ba da iyakan abin da zai iya na gudunmuwa, kada ya ce ni na tsira shi kenan kowa ya zama abin da zai zama. Haka kuma kada ya zama in ma'a ya ce kowa ya lalace, don haka duk bari a shiga a yi abin da kowa yake yi. Ina roƙon yan uwa mazanmu da matanmu, musamman mutanen karkara, Fulani, abin da aka san su da shi a asali shine himma da jajircewa cikin ayyukan alkhairi. Abin da aka san su da shi shine ƙarfin basira da ƙwaƙwalwa. Abin da aka san su da shi shine tsayawa akan hanyar Allah subhanahu wa ta'ala. Shi yasa da in aka ce ma ana so a sifanta mutum da nagarta, aka ce wa Filatani ne, an gama tattara sifofin nagarta. Kamar yadda faɗin akasinsu an gama tattara sifofi na ɓatanci. To kada Fulani mu bari wannan yau alkhairi da aka samu da shi, magabata suka zo da shi, abin da suka assasa, kada ya rushe a hannunmu.
Magabata su Shehu Usman Dan Fodiyo, Allah ya kara musu yarda, duk mun san abin da suka yi na assasa addini. Su ne alfaharin Fulani a wannan ƙasar tamu. To kada mu bari mu lalata abubuwan da suka assasa. Don Allah mu yi ƙoƙari akan kawunanmu, mu yi ƙoƙari a duk abin da za mu iya. Rama cuta da cuta cuta ne. Rama cuta da cuta cuta ne. Allah subhanahu wataala ya ce wa in aqabtum fa aqibu bi mithli ma uqibtum bihi. Malamai suka ce abin da yasa Allah subhanahu wataala ya ce bi mithli, saboda ba zai taba yuyuwa ka rama daidai abin da aka yi maka ba. Ba za ka taɓa iya ramawa daidai abin da aka yi maka ba, domin in ka rama akan wanda ba shi ya maka ba, ka wuce iyaka. Idan ka rama akan wanda ya maka fiye da yadda ya maka, saboda maganan da malamai suke yi na alba'if da sauransu, shi ma ka wuce iyaka. Saboda haka mafi abin da ya dace, wala in sabartum lahu khairul lisabirin. Da haka yan uwa, mu zama masu haƙuri. Rama ta'addanci, cewa ana mana kaza ba a kyautata mana, bari mu ma mu rashin kyautatawa, wannan halin jahiliya ne. Shi addinin Musulunci ya zo ya kore shi. Alala ya jahalan ahadun alaina fa najhala fawqa jahlil jahili. Don Allah matasa, don Allah mu shiga cikin abubuwan alkhairi. Ka zo wajen taron Maulidin Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, ka ji daɗi, ka ba da gudunmuwa, ka taimaka wajen tabbatar Maulidin Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, amma baka bari sifofin Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam sun yi naso a cikin ka ba. To akwai cutarwa da kake mai girma ga janabin Manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam. Bafilatani times musulmi a wannan kasan a baya kamar ɗaya times ɗaya ne, kamar a ce one times one. In an ce Bafilatani, kamar an ce musulmi. Shi yasa shi ma Bafilatani ya ce kaɗo, kamar ya ce wanda ba musulmi ba ko a baya. To kar mu bari a kalli Musulunci da munanan ayyukan ta'addanci da mutane suke yi suna jingina kansu da Fulani. Da haka mu rungumi 'ya'yanmu, mu kyautata tarbiyyansu, mu koyar da su rama ta'addanci ba addini ba ne. Allah Ubangiji ya taimake mu. Magana ta biyu, saboda lokacin sallah, alhamdulillah na ji daɗi da Maulana Khalifa bai sanya takunkumin shi na fuska ba, da ba zan yi magana ba, amma tun da ya sa zan yi. Ina roƙon mu koyi girmama a irin wannan ƙananan dokokin da za mu gansu kamar wasa. Idan an ce hukuma ta ce a kula da sanya kama wannan abin da ake sawa a fuska, face mask, don Allah a kula. Kada ka ƙi kulawa saboda takaman cewa ni imani na ya kai, ba abin da zai faru da ni. Domin duk imaninka a bayan imanin sahabban Manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam. Sayyidina Umar ya je zai shiga gari ana annoba, sai aka gaya masa, ya ce a'a, kada mu shiga, mu juya. Sahabi babba Abu Ubaida ibn Jarrah, Allah ya kara mashi yadda, ya ce ah, ya amiral mu'minina, gudu kake yi daga kaddaran Allah? Ya ce kai, ban zaci jin wannan a bakin sahabin Manzan Allah ba. Lau gairuka qalaha ya Aba Ubaida, da ma waninka ne ya faɗi wannan ba kai ba. Sai kar ka ce aini imani na ya kai. Ƙila ma ta wani babi hafi cikin fiƙihun gyaran zuciya, sanyawan ya fi kusa da sanin Allah subhanahu wa ta'ala, ya fi kusa da ɗaukaka, ya fi kusa da kashe rai akan ƙin sanyawa. Sau haka yan uwa, don Allah mu girmama irin wannan ƙa'idojin. Idan mun zo za mu shiga cikin jama'a, tunda wannan yanayi ne da aka sami kai, ba na son in shiga cikin shin gaskiya ne akwai cutar nan, ƙarya ne babu ita. Hukuma ce ta ce a riƙa sawa. Sarfin nasri akan hukumar tana da gaskiya, ƙirƙira ne, ƙarya ta yi, gaskiya ta yi. Akwai wasu abubuwa da ake ce ma al'ahkamu sultaniya. Shi duk abin da ya shafi zamantakewar mutane, Watan yaya wane zai zauna da wane, to hukuma ita take da haƙƙin tsara wannan zamantakewa. Kuma idan ta ce ga yadda za a yi, yana daga cikin bin Allah subhanahu wa ta'ala bin wannan abin da ta tsara ɗin. Manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam wasiƙa zai rubuta ma Turawa. Da aka ce amma ga tsarin su wajen wasiƙa, idan suka yi wasiƙa suna da tsarin sai an yi stamp. Ya ce a ji a nemo stamp. Aka yi mashi khatam sallallahu alaihi wasallama ko Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya sanya Muhammad a ƙasa, ya sanya Rasulu, ya sanya Allahu a sama sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ya yi stamp. Wannan me yake nufi? Girmama ƙa'idoji da al'umma suke gina a kai. Da haka yan uwa, a lokacin sallah ya riga ya mudahaman mu, don Allah mu kula da girmama wannan ƙa'idojin. Ko ba dan ka yarda da cewa wannan abin da ake faɗi da gaske akwai shi ko babu shi ba. Ina zaton wannan saƙon yana cikin mafi muhimmancin abin da ne tunanin zan sami daman isar da shi idan na zo wannan wajen, yasa na taso na zo. Allah subhanahu wataala ya taimake mu, Allah ya kara mana soyayyen sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam. Wannan taro da aka yi don nuna soyayya da girmamawa ga janabin sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, Allah subhanahu wataala ya amsa mana, Allah ya sa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya yi farin ciki da mu gaba ɗaya. Kuma mu zama masu kyautatawa ga dukkan abokan zamanmu da dukkan makwabtanmu, ballantana waɗanda addinin musulunci ya haɗa mu. Ko mu ƙara gode wa Allah cikin sa'anmu, mu a cikin ƙasarmu waɗanda Allah ya haɗa mu zama da su Kirista ne. Su kuma Kirista a addini suna da matuƙan muhimmanci a addinin musulunci, suna da matuƙan muhimmanci a wajen musulmi, domin ba kawai Allah subhanahu wata'ala ya zaɓi Kirista ya zama shi zai fara wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallama bushara da manzancinsa ba. Ba haka nan ba ne. Allah ya zaɓi Waraqatu ibn Nawfal ya zama shi ne zai fara bushara da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, ya fi kowa sanin tabbacin manzancinsa sallallahu alaihi wa sallama, amma ta bakinsa aka fara ci Waraqatu ibn Nawfal. Ba kawai Allah subhanahu wata'ala ya zaɓi Kirista ya zama shi zai fara karɓan bakuncin musulmai na farko ba. Ko? Sarki Najashi da irin zamantakewar da suka yi. Ƙila duka wannan yana fassara mana abin da Allah subhanahu wataala ya faɗa mana: tajidanna ashaddan nasi adawatan lil ladina amanu Yahuda wal ladina ashraku wa la tajidanna aqrabahum mawaddatan lil ladina amanu alladhina qalu inna nasara. So haka mu gode wa Allah, zamantakewar musulmi da Kirista ba zamantakewar nuna yatsa da faɗa da fitina da zagon ƙasa da gaba da adawa ba ce. Zamantakewa ce ta girmama juna, ta mutunta juna, ta sada zumuncin juna, ta taimakekeniya tsakanin juna. Ballantana zamantakewar musulmi da Kirista. Shi kuma musulmi bambancin shi da wanda ba musulmi ba, shi yana abu ne dan Allah. Saboda haka ba za ka ce ai ba su da kirki, su suka yi mana kaza. To ai idan haka ne dama don su kake yi ke. Idan dan Allah da ya halicce su kake yi, to ba ruwanka da me suka yi dan ka mayar masu da martani. Kai za ka yi dan Allah kuma ka jira ladan ka wajen Allah subhanahu wataala. Da haka mu zama masu kyautatawa don mu zama tabbatattun ambasadojin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ga dukkan abin da Allah subhanahu wataala ya halitta. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.